Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Tafiya mabuɗin ilimi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Tafiya Mabuɗin Ilimi. To, kamar kullum dai da muke gudanar da shirin shine, a ɗabi'ar shirin idan muka ɗauki shirin mukan ba da dama mutane su turo da ƙorafe-ƙorafensu ko kuma tambaya ko gyara ga wanda ya magana a wancan lokaci. To, a wannan karan ma wasu ne suka turo da ƙorafinsu dangane da maganar da Maman Aisha ta yi.
To kin gani, ke in Bahausa ce kuma in 'yan Najeriya ce ke, bai ci a ce kin ce ma 'yan Najeriya haka ba, kuma bai ci a ce kin ce ma Hausawa haka ba.
To, ga dukkanin alamu dai wannan magana da Maman Aisha ta faɗa ta yamutsa hazo.
Kuma na ji kina ta cewa 'yan Najeriya ba su iya wannan ba, ba su wannan ba, ba su iya wannan ba, shagalo. To ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, ki san da wannan.
Amma ku biyo mu mu ji ta bakinta.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan kowa ya tashi lafiya kuma kowa na cikin ƙoshin lafiya. To ina fatan alkhairi da kowa da kowa. Gaskiya mun ji bayani. To amma dai gaskiya hakan dai da kika faɗa akwai gyara a cikin wannan al'amarin. Da za ki ce ba a samun irin wannan, to kina nufin kenan kawai ana shirya maganganu ne ana faɗa baya faruwa. To ki daina haka. Ke dai da Allah ya kai ki gidan nagari, to ki gode wa Allah. Don haka ki daina faɗin wai ki ce wai kawai maganar matsalar da take faruwa daga Saudiya zuwa Oman ko wasu ƙasashe, kawai matsalar da kika sani wai ta kuɗi ce. Saboda wannan ki ya faru a kanki ko? Kuɗin ki ba a baki ba shine abin da yake damun ki. Kika ce wai duk ba wata matsala da yake faruwa sai maganar kuɗi, to ba haka ba ne. Gaskiya duk matsalolin nan da kika ji yana faruwa, saboda ga bidiyo nan abubuwa duk yana fitowa. Kuma magana a yayyanka mutane, mutane nawa ake yankawa a kashe su, wasu nawa ne ma za a neme su a rasa ba labari. Kuma mutane nawa ne suna gidan aiki ake musu fyaɗe, mutane nawa ne ake musu ciki. Amma kin ce duk irin wannan yana faru baya faruwa sai matsalar kuɗi. Saboda ke kin yi wata 7 ne ko nawa kika ce ba a baki kuɗi ba, to ki daina faɗin haka. Kuma na ji kina ta cewa 'yan Najeriya ba su iya wannan ba, ba su wannan ba, ba su iya wannan ba, shagalo. To ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, ki san da wannan. Akwai wanda aka taɓa haifansa da abu ne? Akwai wanda aka taɓa kowa a duniya ya koya. Kuma nan idan ka zo, me amfani idan ka iya karatu da yaren da ka iya? Za ka samu a koya maka duk abin da ka gani. Yau girki ne, za ka zo kicin da madan ɗinka ko da wani abu, to za ta ke girki. Duk abin da ta ɗauko ta zuba a cikin girkin nan, idan ke mai dabara ne, za ki ɗauko littafin ki, ki rubuta sunansa, gobe in ta ce ki girka, ki girka. Me to kin ga kin koya. Amma ba ki ce wai ba a iya girki ba, ba a iya tsafta ba, a iya wannan ba. Nawa ne, nawa ne shagalin filfil Tanzania, Uganda, Indonesia, Ethiopia ba su iya komai ba? Za ki ga kansa har da kwarkwata. Ni nan da kike gani na, wallahi mun zauna da wata 'yar Ethiopia, kanta duk kwarkwata haka take. Babar madan ɗina a gidansu take, saboda haka sakamako aka mai da ita ofis, ta ce ba za ta iya ba, suna da kwarkwata a kansu. Duk wannan ƙwarin su ma Larabawan kwarkwata gare su a kansu, kuma su ma Larabawan akwai ƙazama. Ke dai kawai ki bar magana irin wannan.
To ga dukkanin alamu dai wannan magana da Maman Aisha ta faɗa ta yamutsa hazo. Domin kuwa ita ma mai magana ta gaba ƙorafinta bai wuce akan maganar girki da tsafta ba. Amma ku biyo mu mu ji ta bakinta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmi. Da fatan alkhairi, da fatan duk kuna cikin ƙoshin lahiya. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Eh, 'yar uwa, ke ma duk mun ji bayanin ki duka gabaki ɗayan shi tun daga farko har ƙarshe. Amma kin yi wani kuskure ɗaya zuwa biyu. Kin ga dai na ɗaya, ita wannan ƙasa da muke zuwa, shugaban ƙasanmu bai so mu zo ta, Baba Buhari. To ya za a hayya kafa wani wuri inda za a ce ana koya ma shaƙalu aiki? Kin ga kawai ai da kamar wuya. To mu dai 'yan kamfani ne, ni ma magana da nake maki yanzu wata matsayi shekara ta 2 cif da zuwa Saudiya. Amma mu ba mu je wani kamfani ba, mun yi zama kamfani saboda mu ta Nijar muka taho. Nijar watan mu 4 muna training ɗin larabcin da gyaran gidan da duk dai makamancin haka. Har Allah ya sa muka taho. Amma Najeriya ba su wannan training. Amma kuma kin yi wata magana, 'yan uwa, kin ce wai duk ba su da ilimi. Idan ka tashi yin magana ba jam'i za ka yi ba. Sai ka dinga dubawa, ke ilimin ne yasa kika ce haka kenan ko? Kin gani su ba su da ilimi amma ba su samu mai zahi suka gayo maki ba, ke kuma kin gaya ma jama'a shakalu duka gabaki ɗaya magana. Kin ga alamar ke ilimin ma naki misali bai maki amfani ba. Misali ko mutum na da ilimi ya zo Saudiya, kwata-kwata kwata ilimin shi ba zai mai tasiri ba. Kwata-kwata ya zo Saudiya, wallahi duk ilimin mutum ba zai mai tasiri ba in dai ba na Arabu ba ne. Shi ne bas zai mai tasiri. Amma dan kana da ilimin boko, ko me ka karanta akan boko, wallahi dan ka zo Saudiya bai maka rana, bai maka maganin komi, saboda ba da ita suke amfani ba. Ɗaiɗaikun su ne ke jin Ingilishi, ba kowa ba, kuma shi ma ba irin namu ba, kawai irin wannan burokal na sama-sama. To kin gani? Sanan kuma su wa'annan jajjaye da kike cewa su gyaran gidansu mafi akasari na gaban madani. Kuma sanan su ba su tsaida zuciyarsu ɗaya ba. Kin ga su suna tare da mazansu mafi akasari, kuma suna aje abu su ɗauka, ko ba haka ba? Mu kau baƙaƙe mun san darajar kanmu, mun san mutuncin kanmu, ko da dai an samu 'yan iska cikin mu, ban ce babu ba, amma sai a haɗa 100 bai wuce a samu, an samu da yawa a samu biyar. Su ko kika haɗa 100n su baki tace biyar na kirki. To kin gani, ke in Bahausa ce kuma in 'yan Najeriya ce ke, bai ci a ce kin ce ma 'yan Najeriya haka ba, kuma bai ci a ce kin ce ma Hausawa haka ba. Kin fahimta? Ko me za ki, ki natsu, ki tsaya, ki lissafa, ki ji shin in na furto wannan ta yi ko ba ta yi ba. In kin ji ta yi sai ki tura, in kuma kin ji ba ta yi ba kalas sai ki goge. Amma ki sani komin kai ilimi, komin kai ilimi, komin kai ilimi, in na boko kai, in na Arabi, na Najeriya ne, amma ba za ka yi ilimin aikin Saudiya ba, saboda duk iliminka, duk iliminka na aikin Saudiya, in ma ka yi shi, wani abin sai ka zo wanda baka karance shi ba, sai daga baya za ka fahimce shi. Kuma ba'a da bayan haka, ki sani kowa ba da iyawa aka haife shi ba. Insha Allahu yau ana gwada ma mutum, gobe ana gwada ma mutum, inda yana da kai, yana da basira, yana duba, zai fahimci komai kuma zai san abin da ke zuwa yana dawowa, ko ba haka ba? Saboda kowa ba da iya aka haihu ba. Kuma kin ce Najeriya babu gida da tiles, to ban ƙi ba dai ko wajejen ku, amma akwai inda ke da gidaje kawai da tiles. Sai dai ki ce ba wai kamar gidan Larabawa ba, kuma ba wai kamar irin na ƙasar Saudiya ba, ba za a haɗa su ɗaya ba. Sannan kuma su wa'annan jajjayen da kike yabo, wallahi wani in kika ga bukka gidansu, to Najeriya mu ta hi su daraja. Duk ƙasashe, duk ƙasashe, Saudiya ce kaɗai za ta gwada ma Najeriya wani abu. Saudiya ce kaɗai za ta gwada ma Najeriya wani abu. Amma Najeriya komi ta haɗa ta haɗa ta aje shi wuri ɗaya, tana da shi. Wa'annan jajja kuma da kike ta wai wata sete wata bata wanke kanta ba. Kai jama'a, kai jama'a, a dinga lissafa ko maganar da ke zuwa yana dawowa. Ala kefan ka sabuli Yanda kake samun shi nan gaban za, tunda yanzu Najeriya mu da tsananin sabulun mace ɗan gif ne cikin kwando. Nan kau sabululluka kala kala na ruwa sai a haɗa mata kala biyar. Ruwa ga su nan available, kunna kawai zaki, ba ruwanki da sa hannu ki iba ko ki wahala ko ki wani jujjugu. In na zahi kike so ki kunna, in na sanyi ki haɗa ki kunna ki wankan ki. To wace irin mace ce a kullum dai mace dai mai aiki Saudiya in ba ta wanka sau biyu ba, in ba ta wanka sau biyu ba, to za ta yi sau ɗaya. Kuma a ce duk kullum ki je ki wanka ki bar kanki haka, ka gaskiya a'a. Ki dai sake wata magana, ba dai irin wannan ba, kuma ba dai ɗan Najeriya ba.